In ka ga mutum ya yi luwaɗi, to bai san hatsarin luwaɗi ba. Mun san fa mala'ikun Allah, mala'ika ɗaya zai iya zuwa duniyan nan gabaki ɗayanta, gaba ɗaya ya ɗaga ta mai da samanta ƙasanta, kuma da hannu ɗaya. Amma mala'iku idan za a yi luwaɗi, in suna bayan ƙasa, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah yake cewa suna guduwa sama, tsoro suke, sai su gudu sama, wai ana sabon Allah. Me dalili? Lokacin da mutanen Annabi Lutu suka yi luwaɗi, da Allah ya tashi kife su, mala'iku suka ce mun ga azabar. Ganinta da suka yi suke jin tsoro kada yanzu a yi luwaɗi Allah ya ƙara azabar idansu ya gani, suna tsoro. Wai mala'ika yana gudun azaba, amma ɗan adam sai shiga ɗaki ya kula ɗaki kuma ya yi laifin da zai ja wannan azabar. Amma su sama suke guduwa, kowa sai ya gudu ya ɓuya. Guduwa suke su ɓuya a sama. Suna da sun ga abin da ya faru zamanin Annabi Lut, yadda aka yi wa mutane azaba, suka ce to ba mu so idanmu ya ƙara gani. Ka duba fa girman mala'iku da darajar su a wurin Allah, su suke azaba fa a wuta, amma duk da suna azaba a wuta suna tsoron kar su ga azabar da aka yi wasu tun a duniya don sun yi luwaɗi. Amma yau da dama wasu zunuban ba a san hatsarin yin su ba ne yasa ma ake yin su. Inda mutum ya san hatsarin ba zai yi ba.